Banza ba. Yau ma mun yi muku wani babban kamu, amma bari na barku da shi, daga muryarsa za ku gane waye shi. Salamu alaikum.
Aminu alaikum.
Masha Allah.
Na gaji.
Ah, alhamdulillah, Alhamdulillah.
Ya gida? Madalla.
Za mu so mu ji sunanka da kuma waye kai.
Na farko da Aminu Ali Baba Ƙofar Nasarawa, ɗan Imamu jikan Imamu, wanda aka fi sani da Baba Ari, daga cikin masana'antar Kannywood. Yawwa.
Da ka shigo sabga ta fim, dama kai ka shigo ne da role ɗin tsoho ko kuwa daga baya ka tsince shi?
Eh to, gaskiya da yake na yi wasannin daɓe, ba irin role ɗin da ba na bugawa. Kamar lokacin da ina buga ƙwallon ƙafa ne, in ka ji an ce da ɗan wasa utility player, to kowane role, kowace lamba a cikin fili, in dai an shiga wannan filin, to za ka iya buga ta, ko a sa ka lamba 1 ko 2 har zuwa 11, to ba lambar da ba ne.
Zai iya.
Haka zalika a ɓangaren drama kuma ba role ɗin da ban iya ba. Yawwa.
To yanzu kamar tun da ka ce ba role ɗin da baka iya ba, yanzu kenan ko irin role na haka na ɗan Daudu za ka iya shi?
Eh, a dama ni na yi fina-finai da na yi wannan playing ɗin role ɗin.
To ɗan gwada mana mu ga.
A yanzu duk ba zan iya irin wannan abubuwan ba, amma a baya dai na yi.
Ka yi shi.
Eh, amma yanzu ba na yi.
To kamar yanzu wani role kuma kake yi?
Role ɗina da na fi so shine role ɗin tsoho.
To.
Na fi gane ya fito a tsoho, in faɗi abin da zan faɗa. Dama kuma ni a ɓangaren acting ɗina na gini ne akan ƙala Allahu ƙala Rasulallah. Duk abin da zai taɓa min addini na ko zai taɓa min al'adata, ina ƙoƙari ne avoiding ɗinsa, in guje shi, kuma ina iya bakina ba don kowa ba, saboda abin da ya fi komai daɗi harshe, abin da ya fi komai ɗaci harshe. Shi yasa duk lokacin da ko magana nake yi ko acting nake yi, na san irin kalaman da zan dinga faɗa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu kamar a cikin wannan sabga, wani nasarori ka samu da ba za ka manta da su ba?
Eh, gaskiya ni tun da na taso ma a cikin wannan masana'antar cikin nasarori nake. Ba don kuma ba saboda ka zo ka fara wannan sana'ar ba ka mallaki keke, ka zo ka koma hawa babur, daga babur ka zo ka koma hawa mota, ba ka da gidan kanka, a gidan iyaye kake. An zo an waye gari sanadiyar wannan sana'ar ka mallaki gidajen kanka. Yawwa.
Kenan da a ce an ci riba.
Sosai ma kuwa, babbar riba ma da aka ce ita ce ta mutane, ta jama'a. Domin Allah ya haɗa mu da sarakuna, Allah ya haɗa mu da attajirai, Allah ya haɗa mu da matasa iri-iri, Allah ya haɗa mu da mafarauta, Allah ya haɗa mu da sojoji, 'yan sanda, ga su nan dai ta ko ta ina. Haka 'yan siyasa duk Allah ya haɗa mu da su, kuma muna tare da su, ba ma musguna musu, kuma ba ma faɗa lafazuzzuka na ɓatanci. Ko wani ne ya zo ya bani kuɗi ya ce aiwa wani habaici ko a zagi wani, zan ce a'a, ne ba na yi. Tsakanina da duk wanda zan yi wa abu na bidiyo ko kilif ne, in yabi mutum ko da ban taɓa ganinsa ba, in yabe shi, in faɗa halayensa na gari. Yawwa, shine.
To yanzu baba, a cikin wannan sabga wace kyauta aka yi maka ka ji daɗi da ba za ka manta da ita ba?
Gaskiya kyaututtukan da aka yi min suna da yawa matuƙar gaske, suna da yawa sosai. Na farko dai, babban abin da ba zan manta da shi ba a rayuwata ta duniya, kujerar Makka.
Gaskiya ne.
Kujerar Makka ita ce kankat, ba don kuma ba saboda wannan ba ƙaramin ci gaba ne, abin da muke gani a kallo kallo, abin da muke gani a jarida, abin da muke gani a littattafai, abin da muke gani a talabijin, sai gashi yau an waye gari ga ni ga Ka'aba, sai ma gashi Allah ya kai ni cikin raudar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. To yanzu a haka irin guraren da kake zuwa, kamar da ina da ina ka taɓa ziyarta haka a jihohin nan?
Duk wata jiha da take Najeriya, gaskiya ba tafi guda biyu ko uku ne ban taka da ƙafata ba akan wannan sana'a. Eh, amma duk kusan jihohin nan, dama jihohin arewa wannan ba a magana su, duk state ɗin da yake arewa ba inda ban taka na je ba. Haka zalika kuma a ƙasashen waje namu na Afirka, na je Kamaru, na je a ya take da suna.